Menene ICE? ICE digital currency ne wanda za ku iya mallakarsa ta hanyar mining ɗin shi a halin yanzu a cikin wayoyinku. ICE an gina shi ne akan tawaga ta amana da gaskiya, wanda kuma suka yi imani da sanin daraja da ƙimar digital currencies. Kafin ƙaddamar da ICE a hukumance, an soma sakin application nasa ne a ranar 18 ga watan March na wannan shekara ta 2023 domin gabatar da gwaje-gwaje game da shi ICE ɗin. Inda yake da kurakurai ko kuma 'yan gyararraki, sai a gyara kafin official launch. A yayin da an ƙaddamar da ICE ɗin ne a hukumance a ranar 7 ga watan Julai na wannan shekara ta 2023, wanda yanzu kwanaki 68 kenan cif da soma mining na ICE. Wanda kowa a duniya na da damar mining nashi, yayin da base rate na adadin abin da za a baiwa mutum duk cikin awa ɗaya ya soma ne da ICE ƙwara 16, wanda kuma zai ci gaba da raguwa ne, wato yana halving. Sai dai kuma abin tambayar, menene gaskiyar ICE? Sannan yaushe za a yi launching na mainnet nashi? Amsa, da farko dai ICE a bisa bincike ya nuna cewa serious project ne, ma'ana project ne wanda mamallakansa da gaske suke akan project ɗin ba da wasa ba. Wanda daga cikinsu ya haɗar da manyan injiniyoyi, sociologists da kuma masana ilimin tattalin arziki waɗanda suka duƙufa da gasken gaske ganin ICE ɗin ya cimma nasara. A taƙaice dai, waɗannan sashen mutane ayyukansu a bayyane yake a idon duniya, kuma a zahiri an san su. A saboda haka ne wannan ya haddasa mutane aka rinka rigirgen fara mining na wannan sabon project, wato ICE, wanda a bisa ƙididdiga abin da ya nuna bisa mamaki, a cikin sati ɗaya sai da ICE ya tara followers a Twitter sama da 10,000. Wadda a taƙaice dai a yanzu haka ICE ya tara adadin community masu mining da ya kai kusan ƙwara miliyan 4. Sannan abu na biyu, abin farin ciki game da ICE shine tafiyar ICE ta bambanta da sauran tafiyar mining da muke yi da abubuwa kamar haka. Na farko, matakin tafiyar ICE an fara ta ne a tsakiyar wannan shekara ta 2023, wanda kuma kamar yadda suka zayyana za a shiga mataki na biyu ne na mainnet a shekara mai zuwa, wadda zai fara ne a ranar 7 ga watan Oktoba na shekarar 2024. Kun ga kenan lokaci kalilan za a ɗauka kafin a fara cin gajiyar na mining ɗin ICE ɗin, saɓanin tafiyar sauran project wanda za a ɗauki lokaci mai tsayi ana mining, wanda shi a nan za a yi mining ne na ƙiyasin shekara ɗaya. Abu na biyu, tsarin tafiyar ICE tafiya ce wadda za a ce kowa ya shigo ciki, ma'ana ana baiwa sashen kowane memba damar faɗin albarkacin bakinsa na yanke wata shawara ne ko kuma makamancin haka, saɓanin saura da suke taƙaita masu yanke hukunci ko kuma ba da shawara ko kuma shugabantar da wasu al'amura ga wasu tsiraru a cikin tafiyar. Bugu da ƙari, ICE ya samar da wasu unique features wanda ya bambanta shi da sauran, kamar tap in advanced, slashing, DApp, extra bonuses da dai sauransu. A taƙaice dai gaskiya iya abin da ya bayyana gare ni game da ICE. Gaskiya project ne na gasken gaske, wanda a magana ta gaskiya idan ka cire Pi Network a yanzu dai kuma a iya sani na wanda ya kamata a sako shi a mataki na gaba-gaba shine ICE. Wanda a ƙarshe nake cewa dai wanda bai fara mining na ICE ba to ya fara, wanda kuma yake yi to ya mai da hankali a kansa yadda ya kamata. Bugu da ƙari kuma, yanzu zan nuna mana yadda za mu yi rijista da ICE ɗin mu fara mining da shi successfully. Sannan kuma akwai batu ƙwara biyu masu muhimmanci ƙwarai da gaske wanda zan gabatar da su a nan gaba. Da farko, domin fara mining na ICE, kuna buƙatar sauke app ɗin na ICE, wanda za ku iya danna link ɗin da muka ajiye a description na wannan bidiyo domin ya kai ku kan app ɗin, ko kuma za ku iya shiga Play Store na wayar ku kai tsaye ku yi searching ICE Mining. Wannan app ɗin zai bayyana, da haka sai ku yi installing, ma'ana ku taɓa shi ku yi installing ɗin shi. Bayan ya kammala installing, sai ku danna open ya shiga da ku cikin app ɗin kai tsaye. Bayan app ɗin ya buɗe kamar haka, wanda muna da option dama guda biyu na yin sign up. Ko dai mutum ya amfani da email ko kuma ku yi amfani da lambar waya. Sai dai mu yanzu za mu yi amfani da email namu ne. Da haka za mu sanya email address kamar haka. Sai mu latsa sign up a nan gurin. Mataki na gaba, yanzu za mu shiga Gmail ɗinmu Mu duba kan wannan email ɗin, sun tura mana da wani link wanda za mu yi clicking a kansa domin verify. Da haka bayan mun shiga, za mu taɓa nan gurin da aka sanya "Sign in to ICE". Idan ba mu manta ba, a ɗazu bayan mun sanya email ɗinmu, sun ba mu wasu lambobi ƙwara uku. Da haka waɗannan lambobin su ake so mu zo mu sanya su a nan boxes ɗin domin kammala verify. Wanda bayan mun kammala sanya lambobin, matuƙar dai mutum daidai ya sanya su, automatically zai kammala verified da kansa. Abu na gaba, za mu danna next. Wanda bayan mun ƙaraso nan gurin, za su buƙaci mu sanya username ɗinmu a nan gidan, ma'ana mutum ya zaɓi username ɗin da yake so ya amfani da shi. Amma wataƙila sai kun zaɓi wani username ɗin, sai ku ga cewa ai wani ya riga ya ku sanya irin shi. To da haka sai ku yi ta caccanzawa har sai kun zo kan wanda wani bai taɓa zaɓar kalar shi ba. Kawai dai abu mai muhimmanci da aka fi so a sa a wajen yin zaɓar username ɗin shine ku zaɓi username mai sauƙi, ba mai rikitarwa ba, domin shine zai zama a matsayin a madadin referral code ɗinku. Yanzu dai a ƙarshe mun sanya wannan username ɗin kuma yayi, ma'ana babu wanda ya taɓa amfani da shi. Na haka kai tsaye za mu latsa button ɗin next step. Bayan ya kama wannan matakin, wanda kuma a wannan matakin kuma za mu sanya referral code namu, ma'ana wanda ya gayyace ku. Da haka za ku sanya duk wanda kuke so a matsayin referral code. Ga dai namu referral code ɗin, wato Bin Usman TV. Ga wanda suke son amfani da namu, kawai idan kun zo nan sai ku sanya Bin Usman TV, suna a haɗe kamar haka. Yadda kuka gan shi a haka, haka za ku sanya. Da haka bayan mun sanya referral code ɗinmu, za mu latsa wannan button ɗin da suka sanya complete. Shikenan, an kammala register successfully. Ga waɗanda ba sa son ɓata lokaci wajen sai sun karanta waɗannan bayanan nasu, to kai tsaye za ku iya latsa nan gurin da suka sanya skip all domin ya wuce da ku gaba ɗaya. Yauwa abubuwa ƙwara biyu wanda nake so yin bayani a kansu shine, na farko, tsarin mining na ICE kamar kowane mining ne, ma'ana duk bayan 24 hours za ku sake danna sabon mining. Sai dai kuma inda ya bambanta da sauran a nan shine, su gaskiya ba a son mutum ya rinƙa makara ko kuma ɗaukar wasu lokuta baya tsaka da mining, domin da zarar mutum ya zamana mining ɗinsa ya tsaya, to daga wannan lokacin kuma sai ICE ɗin ya rinƙa raguwa maimakon ƙaruwa. Da haka sai mu mai da hankali sosai wajen mining ɗin, saboda gaskiya su ICE suna son ta'ammali ne da jajirtattun mutane waɗanda suka ɗauki digital currency da muhimmanci ƙwarai da gaske. Da haka dai domin fara mining, kawai za mu latsa wannan button ɗin mai ɗauke da launin blue. Sai abu na biyu, wanda abu na biyu zan magana ne akan staking, ko kuma na ce lockup. Wanda tun a yanzu 'yan uwa wasu da dama sun yi lockup ɗin ICE ɗinsu dukkaninsa, ma'ana 100%, a rashin sani, kuma sai daga baya suna tambayar menene mafita, yadda za a yi su rage, wanda kuma za a iya cewa jaffal kalam. Shawarar da zan ba mu ita ce ku fara yin staking na 1% kuma shekara ɗaya, ma'ana ku kulle adadin da yake 1% shekara ɗaya. In ya so idan tafiya ta yi tafiya, a hankali a hankali za ku ƙara fahimtar tsarin. Da haka idan ma mutum daga baya misali yana so ya ƙara yin lockup ɗin nasa ne, to sai ya ƙara daga baya. Don kar a zo kuma daga baya mutum ya yi lockup ɗin yanzu mai yawa kuma ya zo yana da na sani. Duba da cewa ma idan kuka lura da wanda ya yi lockup ɗin 1% shekara ɗaya da kuma wanda ya yi lockup ɗin ICE ɗinsa gaba ɗaya, wato 100% kuma shekara ɗaya, za ku duba za ku fahimci tazarar kaɗan ce. Sannan wanda ya yi staking nashi na shekara 3 50%, za ku ga shi ma tazararsa da wanda ya yi 1% one year tazararsa kaɗan ne. Da haka dai shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Wannan kenan. Sannan idan kuka ga wannan button ɗin yana nuna muku launin green kamar haka kenan, to hakan yana nuna cewa kuna tsaka da yin mining ne. Idan kuma kuka ga kalar ta canza, to hakan yana nufin mining ɗinku ya tsaya, don haka sai kun dawo kun sake danna shi. A ƙarshe dai, wanda yake da wata tambaya game da wannan mining na ICE, to kai tsaye ya rubuta ta a comment section na wannan bidiyo. Allah ya sa muna da rai da lafiyar lokacin da za mu ci gajiyar wannan mining ɗin na ICE. Muna murnar farin cikin kasance ku tare da mu a wannan channel ɗin Bin Usman TV.